أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بأوضح المسالك ونور به أرجاء كل حالك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المالك. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا محمد صاحب لواء الحمد والطريقة الذي غراء التي من رغب عنها فهو الهالك، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه المخصوصين بالشرف الأعلى وهم أهل ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yayin wa musulmai, ina ƙara taya mu jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda bisa hukuncinsa da kaddarawarsa ya sa da fuskokinmu da alkhairi a wannan almuru mai tarin albarka cikin wannan babban masallaci namu, masallacin Bilal ibn Abi Rabah, babban masallacin Juma'a da ke cikin unguwar Tsohon Kamfani Wuntin Dada a garin Bauchi a jihar Bauchi, wanda muka haɗu ba don komai ba sai don gabatar da muhadara akan abin da yake da mahimmanci a rayuwarmu, shine maudu'ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sannan da hatsari daga hatsarin da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake janyo. Mun ji takaitaccen karatu, kuna ganin yadda aka dinga fafutuka wajen ƙwace bakirfon a gurin malam, yana ƙoƙarin yi mana bayani ko yana cikin yin bayanin me ake cewa soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wai wani mai hikima yana cewa innal muhibbu liman yuhib, innal muhibbu liman yuhibba muti. Yace wai dukkanin wani abu da ake son sa ko dukkanin mai son wani abu game da abin da yake so, to biyayya ake samu yake masa. A samu abin da kake so kana masa biyayya, wannan shi ake cewa soyayya, shi ake cewa ƙauna. Don haka malam ya mana bayani akan meye soyayya, sannan kuma meye abin da soyayya take haifarwa, shine abin da zan yi mana magana matashiya a kai. Meye abin da soyayya take haifarwa shine abin da na fara yi mana muƙaddima da shi cewa innal muhibbu liman yuhibbu muhib. Lallai dukkanin abin da kake so, to kuma babban abin da soyayyar take haifarwa shine za a samu kana yi masa da'a, kana mai biyayya. Shi yasa za mu ga a cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa ɗan aikensa da yake turo mana domin su bana bayanin addinin musulunci, to lallai ba wai ya turo su ne haka kawai ba, ya turo su ne domin mu yi musu da'a. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
ولو أنهم إذ ظلموا
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستكبروا.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم إذ جاءوك ليستغفروا.
إذ جاءوك
إذ جاءوك فاستغفروا الله.
إذ جاءوك فاستغفر الله ثم
جزاك الله خير. نعم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Allah ya ce bai turo wani ɗan aike ba face sai dan amar biyayya da da'a. Abin da ya faɗa a bi, abin da ya hana a bari. Kenan kun ga so dalilin turo su dama shine a yi musu biyayya. Domin idan ka yi musu biyayya shine yake nuna cewa ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani aran Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa yi masa biyayya da yi wa ‘'yan aikinsa biyayya a gurare da dama. Fara daga cikin suratul Nisa. Qul atiyu Allah.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Fa in tawallaw.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Qul atiyu Allah wa atiyu ar-rasula wahdharu.
قل أطيعوا الله قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
فإن توليتم فاحذروا.
Fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin.
فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأطيعوا الرسول.
Fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله.
Jazakallahu khair. Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƴan uwa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga Allah yana kiran wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da shugabanninku. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu saɓani, cece ku akan wani abu, farduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billah, ku miyar da shi zuwa ga Allah da manzansa matuƙar dai kun yi imani da Allah da manzan nasa. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. A nan ne za ku samu bayani mafi alkhairi a cikin bayani na daidai, sannan kuma da tawilin da ya dace da wannan da sabanin da kuka samu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atiiu Allah wa atiiu rasula wa hadaru, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka baki ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa mu yi masa da'a, mu bi shi, mu bi manzon Allah, mu bi shi, mu bi yan aikensa, a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin saba musu yana janyowa ayyukan bayi su lalace. Kar ku lalata ayyukan ku ta hanyar saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atiiu Allah wa atiiu rasula fa in tawallaytum, cikin suratul Taghabun.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Fa in tawallaytum
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na'am, jazakallahu khair. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Idan kuka juya wa manzon Allah baya, ya ce ku yi kuka yi, ya ce ku yi kuka ki, ya ce ku bari kuka ki bari, to ku sani abin da yake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kawai ya yi muku bayani, ya isar da saƙon Allah, kuma manzon Allah ya riga da ya isar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa hal ballaghtu, shin na isar muku? Sahabbai suka ce ballagna ya rasulullah, ka ballagta ya rasulullah, ka isar mana. Allah ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Domin abin da yake kansa shine kawai ya isar da saƙon Allah. Bai da ba Allah bai kallafa masa cewa sai ya tankwara mutane dole dole sun bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka ya uwa, shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya takaita mana, ya ma nuna cewa biyayya ga Allah, ai duk wanda ya bi manzon Allah ma kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah.
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Wa man tawalla fa ma arsalna
وإن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
hafiza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Lallai duk wanda yayi wa manzon Allah biyayya, to wannan kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kenan. Ashe biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana tattare da biyayya ga Allah, saboda shi dan aike ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya aiko shi. Shi yasa idan ka bi shi, ka bi maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kamar yadda malam ya gaya mana, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in har kuna so Allah ya so ku, ba kowa ba fitar da yake shine ya samu soyayyarwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin shine gaya, Allah ya so ka, ba wai kai ka so ba, a'a, a ce Ubangiji ya so ka, wannan ba abin da ya fi shi daɗi. Haka ne, ba abin da ya fi shi daɗi a zuciya, ba abin da ya fi kawowa kwanciyar hankali irin a ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ka. Duk abin da ake faɗa, me ake cewa? Waliyan wa Allah. Dan a nuna maka gayar shine ana so a samu fada da guri a gurin wa? A gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya baka lambar, ya baka satar amsa yadda za ka yi ka samu soyayyar Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, sai ya ce ni Fattabi'uni, to ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Qul ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa biyayya gare shi, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake nuna biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya taskance ayyukan manzon Allah kakaf, ya ma nuna shi ne kawai wanda idan kamar biyayya ma zaka samu tsiya a gurin Allah. Kuma Allah ya buɗe ayar da magana akan biyayya gare shi: qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum fa in tuti'uhu tahtadu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Idan kuka juya masa baya, kuka ƙi yi wa manzon Allah biyayya, to fa ku sani aikin manzon Allah nasa ne, na manzon Allah ma naku kuma naku ne. Kowa da gobe kiyama nasa zai ɗauka. Ba wani a zo a ce maka wai aikin da manzon Allah ya yi shikenan manzon Allah ya yi imani, kawai idan kana son manzon Allah zaka tafi aljanna. Ƙarya ne, wallahi babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli na Fatima, ƴarsa ce da ya ce bid'atun minni, tsoka ce daga gare ni, amma ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke Fatima ƴar manzon Allah, ƴar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce saluni min mali ma shi, ki tambaye da cikin dukiya da ke so, amma ki sani fa inni la yughni anki min Allah shay'a. Da Allah akwai wanda manzon Allah zai so shi sama da Nana Fatima? Akwai wanda manzon Allah ya kalle shi ya ce tsoka ce daga jikinsa kamar yadda ya kalli Nana Fatima? Amma manzon Allah ya ce tafi Allah, ranar gobe kiyama ba zai mata komai ba, mun taje gurin Allah babu imani. Ashe wannan shine soyayyar wa? Soyayyar Allah. Soyayyar manzon Allah shine yi wa manzon Allah biyayya, ka bi shi, ka bi karantarwarsa. Amma duk wanda ya ce maka yi duk abin da ka ga dama zai kai ka aljanna, ya cuce ka, ya zalunce ka. Kuma wallahi tallahi abin da muke faɗa muke ƙara nanatawa, mu Ahlus sunna waɗanda muke ƙoƙari wajen bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wallahi babu wani mahaluki da za ka yi masa biyayya mutlaka ka tafi aljanna cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kawai Allah ya bashi wannan taskirar. Ka riƙe wannan, kar a cuce ka, kar a yaudare ka, a nuna maka cewa ga wata hanya da za a kai ka zuwa ga aljannar Allah ba ta hanyar manzon Allah ba, kai an zalunce ka wallahi. Kuma abin da ake cewa soyayyar manzon Allah shine yi masa da'a, riko da sunnarsa. Shi yasa har kullum ina faɗa, ƴan ƙwallo sun fi nuna wa mutane me ake cewa soyayya wallahi, saboda waɗannan wanda suke cika mana gari suna buga batujala akan hanya, mata da maza suna rawa da sunan maulidi, wai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan ƙwallo masu kallon ƙwallo sun fi su nuna me ake cewa soyayya. Ka je ka ga ɗan ƙwallo, idan yana son ɗan ƙwallo, idan yana son Messi, yana son Cristiano Ronaldo, ko yana son wani, ko yana son wani, zaka ga rigarsa yake nema ya dinga sawa irin rigar da aka ce wannan ɗan ƙwallon yana sakawa. Ba haka ba ne? Da aka yi wani ɗan ƙwallo yana wani irin aski, sai ya zama na duk duniya kowa kawai idan ka je gurin mai aski, in ka ce, in ka kira sunan ɗan ƙwallon, kawai irin askin za a ma. Da wa ake koyi? Da wannan ɗan ƙwallon. Ashe soyayyar shine koyi da abin da suke yi. Duk wanda yake son kowane ɗan ƙwallo ne yana shiga fili, in aka bugo mar ƙwallo, me zai fara tunani? Yaya za a yi buga ƙwallo irin wanda wancan yake bugawa? Da Allah ka gaya min ranar da kaga mutane suna yawo a cikin gari wai suna ranar murnar haihuwar wani ɗan ƙwallo wai dan soyayya a gare shi. Ka nuna mana dan Allah, ba a ƙasar musulmai ba ko a ƙasar arna, a ina suka taɓa yin irin wannan? Ka yanko ka nuna. Sai kai saboda daƙiƙanci an gaya maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya karantar ba, sahabbansa ba haka suka yi ba, tabi'ai ba haka suka yi ba, atba'u tabi'in wanda har ka kare rayuwarka ba za ka so manzon Allah irin yadda suka so shi ba, ba haka suka nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai kawai a gaya maka haka, an buɗe fage na lalata 'ya'yan mutane, na zinace-zinace da ƙarerake. Kuma wai mutum ya fito irin wannan ƙarere yake nema ya kare, ya yanko ƙarya, ya janyo hadisai na ƙarya, ko kuma hadisin ya inganta ya mata tawilin son zuciya, wanda a duniya ba wanda ya taɓa fassara wannan abin sai shi.
A duniyar ilimi ta malamai wallahi babu. Yanzu kamar abin da wani ya fito yake faɗa, yake cewa wai hujjar su ta yin maulidi akan soyayya ne ta manzon Allah shine manzon Allah ya yi hijira ya dawo daga garin Makka ya zo Madina, ya zo ya samu ana azumin Tasu'a da Ashura, azumi ranar 9 da ranar 10 ga wata. Sai manzon Allah ya tambaya Yahudawa, me yasa kuke yi? Sai suka ce saboda ranar aka kuɓutar da wa Annabi Musa. Sai ya ce ai ana ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Musa. Sai yayi wannan azumin ya umarci mutane da su dinga yi. Sai ya ce wai wannan kawai ta ishi hujja. Ku dubi shekarun da aka ɗiba ana tambayar yan bid'a su gaya wa mutane hujjar yin maulidi. Tun a wancan lokacin bai iya kinkirowa wannan hujjar ba, sai yanzu shaidan ya zo ya mar fitsari. To ita ma bari mu gaya ma, ƙarya kake malam, na rantse da Allah ƙarya ne. Wannan abin da ya faɗa ƙarya ne. Hadisin ba maulidi yake nunawa ba kwata-kwata, kuma ba kiyasin da za ka yi shi da maulidi da wannan ya zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi, haka ne? Da Allah ranar maulidi azumi suke yi? Ka gani shirme, ka zo ka ɗauko abin da manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya hana mu koyi da Yahudawa, ba haka ba ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu koyi da Yahudawa, ba haka ba ne? Sai ka zo kake yin abin da ya hana a maimakon ibada, kuma wai kana cewa wai soyayyarsa kake yi. Wannan tsantsagwarar jahilci ko kuma tsantsagwarar son zuciya shi zai haifar wa mutum irin wannan. Wai dole dole dai sai an nemo wani abu an ce, to kai shekara 1000 kana kawowa sai an fayyace wa mutane ƙarya ne. Wallahi wallahi babu wani, ba wata hujja da zaka kawo akan maulidi ta zauna, babu ita. Hadisin da suke da wasu suke da ƙarfi a kayansa shine an tambayi manzon Allah me yasa yake azumi ranar Litinin, ya ce ni saboda ranar aka haife ni. To dan girman Allah, wannan hadisin ba ni ba, malamai sun jima da yin kaca-kaca da duk mai kafa hujja da wannan a mazaunin hanyar maulidi, ba haka ba ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sati yake yi, su kuma sai yaushe? Sai shekara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumi yake yi, su kuma ba badujala suke kaɗawa da su da mata suna rawa akan titi, ba haka ba ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana yi saboda ranar da aka haife shi, a ranar yaushe? Ranar Litinin. Su kuma ran yaushe suke yi? Tana da wata rana guda ɗaya? Idan shekara ta faɗo a ranar 12 ga wata ta zama na ranar Laraba ko Alhamis, a wannan ranar suke yi, ba haka ba ne? Yanzu yau ba yau suke wannan yawon garin ba, yau suke ce to ran yau Litinin ne. To ka gani, duk inda ka kai ka komo, na rantse da girman Allah, idan baka dawo ka bi sunnar Manzon Allah ba, wallahi wallahi an cuce ka, an jefa ka masifa. Ya ƴan uwa musulmai, waɗannan kaɗan kenan, wallahi wallahi kaɗan kenan daga hujjojin da za a kawo ma. Sannan ku gane duk manufar fa wallahi babun Allah, babun manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Buƙatar shine ka bi wannan waliyan nasu da shekunan. Kai hasali ma za ka ga yanda suke fifita yi wa waliyansu biyayya, ba sa fifita yi wa manzon Allah haka. Nan wani ya fito, shehi ne a cikinsu, yake bayar da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake nuna musu cewa, yake nuna wa mutane cewa idan kai riko da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kamar ba zai ma kai ka aljanna ba sai in ka bi waliyinsa. Me yasa na ce haka? Cewa yayi ranar gobe kiyama akwai wani wali almajirin shehinsa, an ba shi ɗariƙarsa, ya karɓi ɗariƙar amma bai samu ya yi aiki da ita ba, sai yana tafiya ya faɗi ya mutu. Ya karɓi ɗariƙar ne kawai, bai ma yi aiki da ɗariƙar ba sai ya mutu. Da ya mutu, ba fa shi ɗin da ya karɓa ba, a'a, shi ɗin tukun ya zagonye ya lalace, dabba ta ya yi tsuru, sai aka zo dabba ta cinye shi, sai ya yi tsuru a cikin dabbar. Sai aka ɗauki naman wannan dabbar sai aka kai wani arne kafiri da bai ma yarda da manzon Allah ba, sai ya ci wannan naman. Sai ya ce wallahi wannan kotun bari kabari ba za a bar ba, ballantana ta a farfajiyar kiyama, aljanna zai tafi ba hisabi. Da Allah, wannan ba shine dalilin da yasa a gurin maulidi kake ganin ana tafiya da 'ya'yan mutane ana kwana da su a hotel hotel ba? Saboda an ba su irin wannan garantin. Ka ji ba, Wannan fa ba fa to ina ga shi kuma da ya karɓa bai yi ba, to ina ga wanda kuma ya karɓa ya aiki da ita. Dan ka gane, a'a, manufar dama ba wai a yi wa manzon Allah biyayya ba, a'a, a bi waɗannan shehunan nasu. To ƙarya yake yi wallahi. Na rantse da Allah, babu wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga aljanna, babu shi. Kuma ba waliyi ba, ba shehi ba, kowane ne, kowane irin mutum ne, duk inda ya kai da daraja da kima da ɗaukaka, idan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ya tafi wuta, wallahi sai ya tafi wuta ranar gobe kiyama. Kai kuma ka fito, ko dan yanzu kan ma za su fito, wai sun faɗa wai cewa in baka bi waliyin su ba, ba za ka shiga aljanna ba. Sun faɗa. Da ne ake cewa ka fito ka faɗa haka, a'a, yanzu kan sun sha faɗa. Don haka sun bayyana wa mutane dama ba manzon Allah ne a zuciyarsu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka yi na daidai, Allah ya sa mu dace a kai. Abin da muka yi na kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam alkhairi.